Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Tauraron Mako. Shirin da yake gayyato taurarin mawaka da jaruman fina-finai ya tattauna al'amuran da suka shafi wannan masana'antu da kuma rayuwar taurarin a zahiri. Sunana Abba Emisu, ku kasance tare da ni. To a yau muna tare da wani gagarumin mawaƙi da ya daɗe yana gwagwarmaya a cikin wannan harkar, kuma zuwa gaba kaɗan ma insha Allahu za a ji abubuwa a dangane da shi. Abdul Ja'in, muna maka barka da zuwa cikin shirin Tauraron Mako.
Na gode sosai, na gode Malam Abba.
Barka da zuwa. Yauwa. To daga farko masu sauraro za su so su ji wane ne Abdul Ja'in a taƙaice.
Eh to gaskiya dai kamar yadda kowa ya sani, sunana Abdul Ja'in, an haife ni a unguwar a Gwale Local Government.
Nan Kano kenan.
Eh, a Kano. Sannan na dawo nan Ɗorayi, na yi makarantar firamare ta Ciranci. Sannan daga nan na koma Gwale, na yi makarantar secondary. To dai a taƙaice tarihi na kenan, ɗan taƙaitacce dai kenan.
To Abdul, kamar kowane matashi, me yasa waƙa? Misali, me yasa waƙa? Me yasa a'a ba yana can Kantin Kwari ko yana can wani guri ko yana can soja, ko me yasa waƙa?
Eh to ban gane ai amsar da ka tambaye ni ba.
Ya aka yi ka fara wannan harkar ta waƙa?
Yauwa, to gaskiya ba komai ba ne sa na fara wannan harkar ta waƙa sai illa abubuwan da nake gani a rayuwa wanda suke faruwa, wanda ina ganin kamar ina da interest da zan iya tura saƙona game da a cikin al'umma, wanda zai je wani na faɗakarwa ne, wani soyayya ne za ka ga ya shiga da dai sauransu.
A waƙance kenan.
Yauwa, to wannan ne gaskiya ya sa na tsunduma cikin harkar waƙa ma gaba ɗaya.
To shin kafin harkar waƙa ko wani harka da ka fara gwadawa ko wani abu da kai ne?
Eh to gaskiya ni ban gwada wata harka ba sanda na fara. Ina gama makaranta kawai na faɗa cikin harkar.
Ka faɗa cikin harkar waƙa.
Na faɗa.
To kawo izuwa yanzu, yaya za ka iya yi wa masu kallo bayanin shin ya yanayin harkar waƙa yake a matsayin sana'a?
Eh to gaskiya ni abin da na ɗauka da harkar waƙa, harka ce wadda in dai ka tsaya ka riƙe ta 100% kai da fata, to za ka ci moriyarta, za ka iya samun duk abin da ake samu na rayuwa a cikinta.
Kai yaƙinin wannan.
Eh.
To da ka zo za ka faɗa harkar waƙa, shin za mu so mu ji ta hannun waye ka shigo? Kana da wani ubangida ne a harkar ko ta wani studio, a wani studio ka fara yin waƙarka ta farko?
Eh to gaskiya ni da na fara harkar ba ni da wani ubangida wanda ya tsaya min. Kawai dai na san na je ni rakiya ma fa na je na ma fara waƙa a taƙaice.
Daga rakiya?
Eh, rakiya ne.
Eh.
So da na je rakiya, da muka je zai yi waƙar. Sai bayan ya ɗuɗɗura ya ɗuɗɗura sai ya ce to, sai mai studiyon sai yake cewa to ko kai ma za ka gwada, saboda ya ji ina ta gyare-gyare a ciki.
A cikin waƙa?
Yauwa, a cikin waƙar. Sai na ce mai eh, amma ya gwada in gani. To cikin ikon Allah ina shiga na gwada kawai sai aka ga.
Abokinka ne dama mawaƙi?
Eh, Abokina ne mawaƙi.
Ya je zai yi waƙa.
Yauwa, ya je zai yi, ni kuma na je rakiya. To cikin ikon Allah ina wannan gwadawar kawai sai na samu Allah ya ban sa'a kawai in ɗau duk abin da ake so a ɗauka a wannan lokacin.
To shi gazawa ya yi shi mai waƙan, koko abin ne ɗan ƙarƙe masa sai ka ɗan tunda akwai waƙar da za a ce da kai a ciki misali, featuring misali.
Yauwa, ka san Ba picturing ba ne. Ka san akwai in mutum yana waƙa wani lokacin zai iya zuwa wani gurin ya sarƙe mai. To idan ya sarƙe ko bai rubuta gurin daidai ba, kai kuma kana daga wajen kana da abun a jikinka, kawai za ka iya cewa ai kaza ya kamata ka ce.
Kaza ya kamata a ɗaura daidai gurin nan.
Yauwa, ko kuma ga yanda za ka ɗora. To irin wannan shi ya sa aka ce to kai ka gwada mana.
Kuma muryarka aka bari har a final cut na waƙar gaba Ya sunan wannan waƙar?
Eh, a final waƙar ma murya ta ce. Gaskiya waƙar yabo ce.
Waƙar yabon ma'aiki?
Eh, waƙar yabo ce.
Ya sunanta?
Wata waƙa ce, Kama Hannuna Ka Riƙe Ya Rasulullah.
To kawo izuwa yanzu ka yi waƙoƙi ya kai nawa?
Eh to gaskiya daga sanda na fara a zuwa yanzu gaskiya ina tunanin waƙoƙina za su iya yin kamar guda 60 zuwa 70.
60 zuwa 70.
Eh.
Wanne daga cikin 60 ɗin nan zuwa 70, mafi yawancinsu, mafi kaso mai yawa a cikinsu wani irin waƙa ne?
Waƙar menene?
Eh to, gaskiya kaso mai yawa daga ciki waƙoƙin soyayya ne.
Waƙoƙin soyayya?
Eh.
Ta fim kenan ko ta album da mawaƙi yakan saki haka?
Eh, wadda dai Wadda yauwa mawaƙi yakan yi ya saka. Saboda na gaya ma a ɗazu cewar akwai yanda za ka yi ka ringa tura saƙonninka. Wasu mutane da yawa za ka ga suna soyayya amma suna yawan samun rigingimu a ciki. To in ka isar da saƙon ta wannan abun sai ka ga sun ƙaru, sun faɗaka, sun daina wannan rigimar. To wannan shi ne.
Kai in na fahimta saƙonnin soyayya ka fi turawa a cikin waƙoƙinka mafi akasari.
Eh, a cikin waƙoƙin. Gaskiya.
Eh, ka yi musu bidiyo kamar aƙalla ya kai guda nawa?
Eh to, ni dai gaskiya ban taɓa yin bidiyo ba.
Kwata-kwata ma.
Eh to ai.
Sai zuwa gaba dai insha Allahu.
Sai dai zuwa gaba yauwa.
Eh, to Allah ya ba mu sa'a.
Amin summa amin.
To yaya kake ganin masana'antar waƙa, kasancewar yanzu ka shigo harkar kake ƙoƙarin ka yi sama misali, menene hangenka a wannan masana'antar? Akwai wani wuri da kake son ka ga ka cimma daga nan zuwa ɗan wani lokaci? In akwai misali, wani irin matsayi ne?
Eh to, gaskiya duk wanda ka ga yana harkar waƙa kuma ya ɗauke ta matsayin sana'a wadda zai ci abinci da ita, yana da burin ya ji an ce yana tashi ana jin sa, sannan yana ɗan samun abin da zai rufa wa kansa asiri. To wannan ne shine burina kuma shine mafarkina a ko da yaushe.
Ka ga ka samu yau a ce ka karɓu, kana samun ɗan wani abu da kake rufa wa kanka asiri.
Eh, gaskiya.
Eh, duk wannan akwai shi misali. Amma in ka kalli manyan taurari, akwai wani tauraro ko mawaƙi da kake hangen ina son in zama kamar wane ko in fi wane ko in zama daidai dai da wane?
Eh to, gaskiya ni ina kallon wannan taurarin gaba ɗaya, kuma ina da burin da za a ce da zai zama kamar a ce ma ni na ma kera wa'yannan taurarin.
Eh, a haskawa.
Eh, wannan shine burina, haskawa.
Gaskiya ne.
Shine burina.
Daga cikin mawaƙan Hausa, wane mawaƙi kake sauraron waƙoƙinsa?
Eh to, gaskiya ina sauraron mawaƙa kamar guda biyar haka. Kaga a ciki ina sauraron waƙoƙin Nura M Inuwa, sannan ina sauraron waƙoƙin Ala, sannan ina sauraron waƙoƙin Faruk Medium, sannan ina sauraron waƙoƙin Hamisu.
Kamar wa da wa? To daga cikin wannan waƙoƙi, wanne daga cikin mawaƙin nan da in kana sauraron waƙoƙinsa yakan ƙara maka ƙaimi wajen ƙirƙirar naka waƙar?
Eh to, gaskiya ni bana jin akwai wanda yake ƙara min ƙaimi wajen ƙirƙira in ina saurara gaskiya. Saboda ni duk abin da zan yi a cikin wannan masana'antar na fi so in zo da nawa.
Naka na daban.
Eh, nawa na daban na ƙashin kaina.
Eh, dama ai ƙaimi ba wai ka kwaikwaye shi ba misali ko salon shi ba, ba haka nake nufi ba.
Yauwa.
Abin da nake nufi shine idan ka saurari wani abu za ka ji ya baka, bature na cewa inspiring, yayi inspiring ɗinka misali.
Eh to gaskiya in dai wannan kake nufi, ina sauraron waƙoƙin Faruk, suna ƙara min irin wannan interest ɗin, ƙwarin gwiwa sosai.
Eh, na kasancewar ka mawaƙi haka da sauransu.
Eh, eh gaskiya. Yauwa.
To da ka yi waƙa da wani babban mawaƙi ne a mawaƙan Hausa wanda dai sunansa ta fito haka an san shi?
A'a. Eh, na yi waƙa da Faruk.
Eh.
Sunansa ya fita, kowa ya san shi. Faruk M Inuwa.
Faruk M Inuwa.
Yauwa.
Haka ne. Zuwa gaba kuma akwai wani da kake haƙon kana ganin zan yi waƙa da wane ko zan yi ina da burin in yi waƙa da wane ko burin in yi waƙa da wane?
Eh to, akwai wannan burikan, amma gaskiya ni bana sawa a raina cewa sai na yi waƙa da wane, na yi da wane. Kawai in Allah ya yi ka zo ko na je zan samu. In dai za ka saurare ni ka fuskance ni, in na je ma da abin za ka yi mun. Ka san mafi akasarin mawaƙan mu na nan Arewa, za ka iya zuwa da abun sai ka ga abun ya zo yana ta walagigi. To ni irin wannan abun ne ma bana so, shi yasa bana.
Eh to, me ma za ka iya cewa game da ɗan cece-kuce da akan samu a ko'ina misali, amma wannan na wannan ɓangaren na ɓangaren masana'antar waƙa da akan samu tsakanin mawaƙi da mawaƙi, mafi akasari za ka ji wani mawaƙin yana mawaƙa 'yan uwansa ba sa son ci gaban shi haka dai da sauransu.
Yauwa.
Wani kira za ka yi wa matasa mawaƙa 'yan uwanka wajen ganin an magance irin wannan matsalolin?
Eh to, gaskiya kiran da zan ga mawaƙa 'yan uwana, wajen ganin wannan matsalar ba zai wuce illa in ce haƙuri da muke yi shi ne zai kai, yauwa, shi ne zai kai mu duk wani mataki da muke son mu cimma nasara.
Da juna.
In dai za mu yi haƙuri, to in sha Allahu za mu ci riba. Kawai dai a taƙaice ina gaya wa mawaƙa abokanaina da 'yan uwana cewar mu ci gaba da haƙuri, sannan mu ci gaba da addu'a. In sha Allahu duk mai neman nasara zai same ta.
Gaskiya ne wannan. To a mafi akasarin waƙoƙin soyayya irin wanda kake magana, duk da za mu baka dama za ka rausaya wa 'yan kallo da tsarabar da ka zo da ita. Amma mafi akasarin waƙoƙi na soyayya irin wannan za ka ji murya ne biyu, na namiji da na mace.
Eh,
Shin wannan muryar na mace akwai wata mawaƙiya ne da ka ajiye na musamman da kake wannan waƙoƙin da ita, ko kowacce ta samu kana yin kowace waƙa da ita?
Eh, gaskiya ba kowacce ta samu ba. Akwai mawaƙiyar da gaskiya dai na fi jin daɗi da ita, amma in ban samu yanda nake so ba nakan iya sa wata.
Sai in dai za ta isar da saƙon.
Yauwa, in dai za ta isar min da abin da nake so da kuma saƙon ya je inda ake so, zan iya sa.
To kawo izuwa yanzu waƙoƙin nan da kake maganar ka yi su masu tarin yawa. Kana da wani studio ko wani guri da ko wasu mutane da su suke ɗaukan ɗawainiyar wannan ayyukan, ko kai ne kake yin su da kankin kanka?
A gaskiya ni ka ga ina da studio kuma babu wani wanda yake ɗauka ta nauyin wani abu dangane da harkar ya zuba mun kuɗi ya ce a gaskiya babu.
Kai kake yi a aljihunka?
Ni nake yi a aljihuna, eh.
To yanzu akwai wani hanya ne na kai waƙoƙin kasuwa ko na tallar hajarka a matsayinka na mawaƙi da kake kai a daidai wannan lokacin da takan kawo maka abubuwan da kake kashewa wa waƙoƙinka?
Eh to gaskiya kamar dai yanda na gaya ma, ina da studio. So ko da ace ban yi waƙar biki ko ta suna da sauransu ba, akwai sponsoring da yake shigo mun. Akwai incomes da yake shigo mun ta wannan ɓangaren.
Haka.
Yauwa, sannan kuma in na samu waƙar biki shi ma yana shigo mun da sauransu.
To bari mu ɗau tambaya ta ƙarshe a inda za mu je hutun taƙaitaccen lokaci inda za ka gabatar mana da tsarabar da ka zo da ita. To wannan tambayar, misali Abdul, yaya kake ganin masana'antar waƙa daga nan kamar zuwa aƙalla shekara 2, 3 a matsayinka na matashin mawaƙi?
Na ci gaban
Yaya kake ganin ci gaban da zai riski wannan masana'anta?
akwai mafarke-mafarke da dama wanda muke yi a cikin wannan harka. Ina tunanin in sha Allahu nan da shekara.
Kamar wanne da wanne?
So idan ka duba za ka ga mafi akasarin mawaƙanmu na Arewa ba mu kai mu na kudu ba. To kuma ina tunanin in sha Allahu zuwa nan da shekarun da ka yi magana, shekara 2 zuwa 3, in sha Allahu za mu iya kaiwa wannan matakin saboda irin abubuwan da suke faruwa yanzu wanda muke kai.
Gaskiya ne.
Yauwa.
To masu kallo, kuna kallon shirin Tauraron Mako da yake zuwa muku daga sashin tallace-tallace da gudanar da abubuwa na YouTube mai taken Hali Dubu Hausa Movies. Muna tare da Abdul Ja'in, babban mawaƙi da muke gabatar da hira kai tsaye tare da shi. Abdul, yanzu za mu baka dama inda za ka rausaya ka gabatar da tsarabar da ka zo mana da ita a gaban 'yan kallo. Daga nan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma za mu ɗaura.
To, na gode.
Ni dai ke, ni dai ke, zan miƙa wa hannuna. Masoyiya ina son ki, ki ci cikar muradina. Aya, komai na yi akan so ne, cikinsa babu aibu ne. Akan ki zan yi bita ne, dalili kawai so ne. Ki yarje na kalle ki, burin rai ce ga ki. Da ke zuciya ta mince, dukan rayuwa ke ce. A so na yi dace da ke.
A zuciya ke ce masoyiya na tantance, kin san so halitta ce mai za ya bambance. Na gina zuciya danki, cuta a san kina warke, dan ba sarauniya sai ke. Aya, da shi na so cikin raina, na shaida ke kaɗaitawa, da sanke zuciya ta taɓo, akan kina ya zaucewa, duka ilahirin raina, gare kina yi miƙawa, zaɓi na zuciya ta ke, zuci na killacewa ke, zan gina rayuwa ta da ke. Aya, madubi garin ke ce, mai hasken ibada ce, kyakkyawa nake zance, buri nawa a taƙaice, kawai ni ki zama tawa, komai na ki na yabawa, ko yaushe kina raina, makwancin ki ruhi na, komai nawa duk sai da ke. Ni dai ke, ni dai ke, zan miƙa wa hannuna, masoyiya ina son ki, ke ce cikar
To masu kallo, barkanmu da dawowa, da fatan kun nishaɗantu ƙwarai da gaske da waƙar Abdul Jahim. Abdul, wannan waƙar yaya sunanta kuma garin yaya aka samo ta?
Eh to, wannan waƙar sunanta Ni Dai Ke, Ni Dai Ke.
Ni dai ke, ni dai ke.
Yawwa, so kawai dai waƙa ce wadda aka yi ta ta soyayya. Kawai ni ɗin ke kawai nake so, shine dalilin.
Ni dai ni da ke ɗin nan, ni dai ke.
Ni ke kawai, ba wata kawai ke.
Gaskiya ne. To shin duk abubuwan da muka ji a cikin waƙan nan da gaske ne?
Eh to, gaskiya ba gaskiya ba ne.
To fa.
Wannan ƙirƙira ne, abubuwan da aka ƙirƙira. Ƙirƙirarsa aka yi, aka yi waƙar.
Ƙirƙira kamar a fim za a sa waƙan ko kuma kawai dai ka yi ta ne don jin daɗi ne?
Eh, na yi ta ne kawai don jin daɗi.
To Abdul, a matsayinka na mawaƙi da watakila kana tunanin da ka samu wani dama da ya fi watakila wanda kake da shi a yanzu, ko akwai wani dama da kake haƙo da cewa da zan samu dama kaza, da na yi kaza, da na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza.
Eh to gaskiya
Shin menene wannan damar da in a ce akwai wannan damar, kuma menene burin abubuwan da kake da za ka iya amfani da wannan damar?
Eh to, gaskiya duk wanda ka gan shi a cikin wannan masana'antar kuɗi ya fito nema, in dai da gaske ya fito yin ta. Kuɗi ya fito nema. So abu na farko gaskiya, da a ce zan samu dama wadda na gaya ma ɗazu, na ce kuɗi na zo nema, yawwa, na rufin asiri da waye, to insha Allahu zan je ziyarar Manzon Allah Saudiya.
Na rufin asiri,
Shine damar da nake so na fara samu ta farko a cikin wannan harka.
Haka ne, wannan burin kowane musulmi ne misali. To a cikin masana'antar kuma ba, kamar misali a ce yau ka samu daman faɗa a ji, ko wani muƙami na wani ƙungiya ko wani abu, ka samu wani muƙami. Shin akwai wani juyi da za ka yi wa harkar koko akwai wani gyara da kake ganin ya kamata ka kawo?
Eh to, gaskiya in na samu irin wannan damar da kake magana, akwai gyare-gyare, ba ma gyara ɗaya ba, gyare-gyare wanda zan iya kawowa.
Kamar wanne da wanne?
So kaga kamar yadda muka yi magana da kai ɗazu, tsakaninmu da mawaƙan kudu ba ɗaya ba ne. So kaga dole sai mun gyara wannan abun in muna son mu kai wannan gacin da wuri.
To a ganin ka meye ne wannan gyaran?
Eh to, su ka kamar suna iya samun record label, suna samun grandfather, za ka ga irin waɗannan abubuwan. To su ya kamata a ce muna da su, manyanmu sun tsaya mana. To in dai na kai wannan matakin na cewar na kai wannan matsayin, to insha Allahu in ma ba a yi ba, ni na kai wannan matakin, to ni zan iya yi.
Za ka yi yunƙurin wajen ganin ka daidaita.
Eh, zan yi yunƙuri wajen ganin Arewa ta ci gaba. Yauwa.
Gaskiya ne. To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin summa amin.
Yanzu za mu karkata kan tambayoyin abubuwan da suka shafi rayuwarka ta wato personal life. Misali, ka samu damar zuwa wani gari, wace ƙasa kake ganin za ka je, wace ƙasa ta fi burge ka a duniya?
Eh to gaskiya Saudiya tana matuƙar burge ni Eh, saboda ni gaskiya musulmi ne kaga.
Saudi Arabia.
Yauwa, shi yasa.
To Malam Abdul, sai a ce za a maka wata kyauta, me ka fi son a baka a matsayin
Eh to gaskiya ina son mota da gida.
Mota da gida, duk biyun dai a ɗaya za ka ɗauka.
To gaskiya ina son mota.
Mota.
Eh.
Gaskiya ne, Allah ya kawo ta.
Amin summa amin.
American films da Indian films, wanne ka fi kallo?
Eh to gaskiya na fi kallon Indian film.
Indian films?
Eh.
Eh, to a abinci kuma fa, wanne ka fi so?
Eh, ina son shinkafa da wake.
Shinkafa da wake da ya Hausa wannan namu?
Sosai kuwa, in ta ji manja.
Gaskiya ne. Rawa ko karatu?
Eh, gaskiya karatu.
Karatu ka fi so?
Eh.
Eh. To zan baka dama ka yi ɗan bayananka cikin minti 1 na ƙarshe, kira ne wa gwamnati ne, wa abokan sana'anka ne, wa kowane ne dai mai kallo. Na baka wannan dama.
Eh to Gaskiya kiran da zan wa mutane, musamman shuwagabanni ko masu hannu da shuni, da su duba irin tsarin da muke kai wanda yake da dama. Akwai yara-yara irina irina wanda ya kamata a ce in kana da damar da za ka yi wa mutum, ka zo kai mai, zai ji daɗi a ransa, sannan kuma zai kai wani mataki wanda zai yi alfahari da ƙasarsa baki ɗaya. To wannan ne kirana ga manyan shuwagabanni, su tallafa su shigo cikin wannan harka, su duba su tallafa wa ƙanana ƙanana irina, wanda in sha Allahu in dai aka yi wannan abin za a samu haɗin kai sosai, sannan kuma za a rage abubuwan da suke wakana a cikin ƙasar nan baki ɗaya.
Kasancewa ita ma sana'a ce, su fahimci haka.
Yawwa.
Haka ne, muna godiya da fatan in mun sake gayyato ka za ka zo cikin shirin.
A'a sosai ma da gudu.
Muna godiya.
Na gode sosai.
Za mu baka dama ta ƙarshe, za ka gabatar da, akwai wani ragowar waƙar da za ka gabatar mana da ita ta ƙarshe. A wacce waƙa ce?
Mai Share Kukana.
Mai Share Kukana. To da ita za mu rufe insha Allah.
To na gode sosai da sosai.
To masu kallo, kuna kallon shirin Tauraron Mako inda muke gabatar muku da gagarumin mawaƙi Abdul Ja'in. Kun dai ji hira daga bakinsa kai tsaye, matashin mawaƙi da insha Allahu wani lokacin zai cimma burinsa. Sunana Abba M Yusuf, a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai sati mai zuwa insha Allahu a inda za mu sake gabatar muku wani sabon shirin. Ku kasance tare da mu.
Kome nake so a duniya ba zai kamar ke ba. Masoyiyata nike ce mai share kukana.
Komai nake so a duniya ba zai kamar kai ba. Farin masoyi ne kai ne mai share kukana.
Ni da gidan duniyar nan ban kallo kamar ke ba. Ki bani damar kusantar ki, ban zo da ƙarya ba. Na gaskata ko da wasa ba za ki sani kuka ba. Kuma na raina na baki ban bar rage shawara ba. Da ke ce amana a ta ruhi da na ba sarautar zuciya.
Ni na ji salon zantukanka sun ɗaukin tunanina. Ka sani damun ka raina, ka kau min dukan kuna. Fada ta rai zo ka zauna, taho kama hannuna. A kanka ni zan yi yaƙi da jarumai wajen suna. Kai ne na farkon masoyi da na bawa mulkin zuciya.
Na yi nisa na kiyo a kan keken biyar mata. Zuciya babu ciwo, kin wanken ƙwaƙwalwa ta.
Kin cika min mafarkai da kin ɗeba kewata. Na ji daɗi na sosai, ina son ki 'yan mata. Ba za na manta da ke ba, ki shaida wa rai har zuciya.
Farin ciki na guda ne, ba zai wuce da kai ɗaya ba. Da na yi nisan tunani, ban hango kamar kai ba. Ka zama hasken idona, ko ban sanya kwalli ba. Ka zama jigo gare ni, ba zan so ya sawo ba. Ɗauki maɗauri mu kulle, tare mu ɓoye sirrin zuciya.
Da ki kira ni zana amsa, ko da kina nesa.
Ni taka ce, na shagaltu da soyayyar ka ne nisa.
Ki ci kaɗai ta wazara, wa zai ce da ke tasa?
Ba wanda zai kai ya tamkar kamar ka zuciya nasa.
Taho mu je gani gaki, ki ci kaɗai a sashin zuciya.